محمدا عبده ورسوله، سفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، ويهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، إنه قريب مجيب الدعوات. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai kaddara komai a lokacin da ya ga dama. Ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka masa laƙabi da masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda kuma ake kiransa da masallacin Miyetti, wanda yake wannan anguwa na Bolari a garin Gombe a kuma ƙasar Najeriya. Yau kwanan watan Musulunci 20 ga watan 2, miladiyan aikuwa a hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da yau a kalandar masu karɓan salari 25 ga watan 8, miladiyan aikuwar Annabi Isa ɗan Maryam in ya tabbata a sunna, shekara 2024. Kamar yadda muka sani, a daidai wannan rana na Lahadi, babban malaminmu ne yake gabatar da karatu a wannan majalisi mai albarka, shine Malam Adam Muhammad Albanin Gombe. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya iyar masa inda ba zai iya ba. To yana da uzuri, jiya ya ce min na zo na gabatar da nasiha. To abin da dai za a faɗa kullum ba sabon abu ba ne, abu ne wanda kin san shi, na san shi, sai dai tunatarwa irin na addinin Musulunci, kamar yadda Allah yake giya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa: "Wa zakkir", ka tunatar ya Muhammad, "fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Saboda shi tunatarwa yana amfani ne kadai ga mu'mini. Duk lokacin da za a zo a miki nasiha ko a maka nasiha ko a ce ma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kaga baka faɗa kuwa da wannan abun da ake giya ma, alama ne na cewa imaninka ko imaninki yana da rauni. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya giya mana a cikin Qur'ani, yake cewa: "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi na umarni da hani, to ku hannu kuma ku yi umarni da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da ta cewa nashi a addini sai abin da Allah ya giya mishi. Da nassin Qur'ani kuma Allah yake cewa a wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah baya faɗan abu na son ran shi sai abun da aka masa wa'azi. To kamar yadda muka gabatar da nasiha jiya wa maza, koyaushe nasiha ta fi kama al'umma ne ga abun da ke damu. Farko magana na da ku mata shine, Muna cikin wani zamani ko lokaci da ya kamata ki zamo mai haƙuri da mijinki, ki zama mai haƙuri da abokiyar zamanki, ki zama mai haƙuri da dangin mijinki, lasiyama mijinki. Domin kowa ta sani a nan da duk wanda suke kallon mu, idan aka ɗebe shekara 2 ko in ce shekara 3, abincin da kike samu ki ci a gidan mijinki yanzu ba haka ba ne. Idan da kina samu ki ci abinci 3 times a day, mai cin abinci a shekara 2 baya ko shekara 3 a gidan mijinki sau 3, ki karya, ki ci da rana, ki ci da dare, a gida 100 a yanzu da ƙyar a samu gida 11 masu cin abinci sau 3 a wuni. Don haka muna zamani ne yanzu, ko in ce lokacin da da mata da miji kowa haƙuri za a yi da juna. Ba wai a ce ke kaɗai ke ta haƙuri da shi ba, a'a, shi ma ya yi haƙuri da ke. Idan ya fita ya je ya samu, amma miji addu'a. In bai samu ba, a zannar da shi a bashi haƙuri. Ba haka mata suke yi ba yanzu. Idan miji fa ya kawo girki, abinci, ba karɓan abincin zaki yi da kuɗin cefene kamar damun can bashi kike bin shi ba, ba haka matan magabata suka yi. Mijinki yana miƙo miki leda, kina karɓan ledan da girmamawa, saboda mijinki duk duniya baki da wanda yake da girma da daraja da kima a idonki irinsa. Saboda girman miji ya sa kaga 'ya'yan annabawa ma suna aure, ba sa zama a gidan annabta saboda girman miji. Idan ya kawo, kalmomin da ya kamata ya dinka fita daga bakinku a yanzu, Allah zai dube mu da fiskar rahama, ya saukar da rahama a gidan, shine: "Mai gida, Allah ya saka maka da alkhairi. Ƙoƙarin da kake yi a kanmu, Allah ya iyar maka inda ba za ka iya ba, duniya da lahira. Allah ya sa aljannar firdaus ita ce makoma a gare ka, Allah ya kare ka daga makiya." Yau matan aure nawa suke yi mazajensu wannan addu'an in an kawo abinci a gida? Idan mijinki ya fita ya je yi kaf-kaf, wataƙila ana cin garin gari da za a yi tuwo kwano 2 a gida, ya je da ƙyar ya samo kwano 1, ana cefene naira 1,200, da ƙyar ya kawo naira 700, addu'a za ki masa a yanda ake cikin halin ha'ula'i yanzu. Cefenen da aka yi na naira 1,200, naira 700 ma zai yi shi a yi maleji. Haka ne? Na? Zai yi. Abincin da ake cin kwano 2 na gari, in an samu kwano 1 a zamanin nan za a iya malajawa. Manzon Allah ya ce abincin mutum ɗaya zai ishi mutum nawa? Biyu. Amma yanzu a zamanin da muke ɗin nan, mijinki ya ɗebi shekara sama da 20 ko 15 bai shiga ibtila'in wannan rayuwar ba, yana ciyar da ke, yana ƙoƙari, amma yanzu babu wanda za ki rena sai shi. To ki buɗe kunnenki da kyau ki ji, mijinki ba abokin wasanki ba ne. Kin ga sallah dai Allah ake yi wa ko? Sallah Allah ake yi wa. Mijinki ya kawo abinci gidanki a leda, baki karɓa kika masa godiya ba, kika yi tsaki ko kika harare shi ko kika tsume, wuni zaki yi kina sallah, Allah ba zai karɓa ba. Gobe ma ko baki tsumen ba, gobe baki ma tsume ba fa gobe, amma baki zo kika roƙe shi kika ce, "Mai gida, jiya na ɓata maka rai, don Allah ka yafe min" ba, gobe ma in kin sallan ba za a karɓa ba. In baki ba kuma kin zama kafura. Gata girman kanki a ya ƙara sa baki zo ka ce, "Mai gida, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min" ba, ba za a karɓi sallan ba.
In ba ki roƙe shi ya yafe miki ba, ba za a karɓa ba. In ba ki yi ba kuma, kin zama kafira. Yau mata nawa a cikin halin da muke cikin nan a gidan mazajensu a yanzu da nake maganar nan, ba abun da ta rasa, amma a duniya babu wanda ta rena irin mijinta, babu shi. In anguwa za ta je, bai kai ta tambaye shi ba. Ayyuma imra'atu kharajat min baiti zawjiha bighairi idnihi la'anahu Allah wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Duk matan ta fita daga gidan mijinta, ko a waya ne bai karɓi permission ba, idan kin fita duk taku ɗaya ana rubuta miki zunubi, duk daga kafa ki guda ɗaya ana rubuta miki zunubi. Allah zai tsine miki, mala'iku da mutanen duniya gaba ɗaya za su tsine miki, saboda wai ke mijinki bai kai ki tambaye shi zuwa anguwa ba. Ina mata masu satan kafa su fita daga gidan mijinsu saboda raina miji a yau? Ina suke waɗannan matan? Wata ta ma seeking na permission ɗin a wajen mijinta, za ta ce za ta je gidan iyayenta ne, amma fa tana da ƙawalliya, ƙawalle. In ta je gidansu za ta wuce gidan waccar. Ki ji da kyau, ko mahaifinki ya fi kowa mulki a duniya yanzu, mahaifinki ko ya fi kowa kuɗi a duniya yanzu, miji ba wasa ba ne. In dai za ki ce wa mijinki za ki je gidan iyayenki, idan kin je, ki je gidan maƙwabtan kuma, takun da kika yi ma sai Allah ya tsine miki. Yau mata nawa suka raina mazajensu akan wannan? Yau mata nawa za su tambayi mazajensu za su je auren ƙawarsu ya ba su dama, amma idan an kunna kiɗa za su dinka tiƙar rawa a wajen? Mata nawa? To yanzu ku yi haƙuri, muna lokaci ne da ya kamata ku dinka rarrashin mazajenku. Waɗanda suka fi ku daraja da kima kun sha ji. Nana Fatima ‘yar manzon Allah ce, kowa ya sani. Annabi sanda ya ce duk abin da zai cutar da Nana Fatima yana cutar da ni. Nana Fatima har tafiyanta irin na manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce shugaban ‘yan mata a aljanna. Mata da ba su taɓa aure ba, Nana Fatima ita ce shugabansu a aljanna. Mahaifiyarta ita ce shugaban matan da suka taɓa aure. Hassan da Usaini, jikokin manzon Allah, su ne shugaban matasa maza a aljanna. Hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi ne ingantacce. To yau an aurar da ita a gidan aure. Labari ne ko kuma kissa ce wanda kun sha jinta. Tsabar daka a gidan Sayyidina Aliyu, saboda Sayyidina Ali daga cikin sahabban Annabi yana daga cikin sahabi wanda ba shi da kuɗi. Daka fa take, daka masara, ta daka masara, ta cire dusa, ta jika masaran, ta maida masaran cikin turmi, ta daka masaran ya dawo gari. A lokacin babu nika, tsabar daka na Fatima hannunta har kanta yake yana fashewa. Ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wa manzon Allah ya bata wanda za ta dinka taya ta aiki. Annabi yana da shi ba bashi da shi ba, ya ce mata ki je ki yi haƙuri ki samu aljanna da haka. Duk masallacin nan a yanzu duk babu mu, babu wanda take daka masara a gidan mijinta ya zamo gari domin a yi tuwo. Babu ita. Nana Fatima tana yin wannan a gidan manzon Allah, a gidan Sayyidina Ali. One day, one time, sai ta ga babun a gidan ma yayi yawa. Saboda ɗaya daga cikin ƴaƴan Sayyidina Ali, cikin Hassan ko Husaini, na manta waye ne, yayi rashin lafiya, yayi bakance, tsabar babu abinci ma.
Da suka zo ta girka abinci za su sha ruwa, sai mai bara ya zo ya yi bara. Haka suka ɗauki abincin suka ketaro almajirin, ko loma ɗaya ba su yi ba. Washe gari haka, washe gari haka. Nana Fatiman ne da kanta tace su tafi gidan babanta, gidan manzon Allah, su je su nemo abinci. Kafin su isa Allah ya saukar da aya: wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Kafin su isa Allah ya saukar da ayan nan. Su ne masu ciyar da abinci ga miskinai, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, da marayu da matafiyi akan hanya. Kafin su zo gidan manzon Allah an saukar da wannan aya akan Nana Fatima da Sayyidina Ali. Sun samo abinci sun dawo gida, an ɗan yi girki kwana biyu abinci ya yanke. Nana Fatima ta dubi Sayyidina Ali ta ce masa, me amfanin wannan jeren ɗakin nawa ne? Ɗebe suka je ka sayar ka siya mana abinci. Kamar yanzu a halin da ake cikin nan, wata yanzu haka mijinta jarinsa ya kare, amma tana da deep freezer guda biyu, tana da standard one guda ɗaya, tana da gasala a cikin gidanta, ga maruha duk a cikin gidanta, amma ba ta iya cewa mijinta, cire wancan, ɗauki gasalan nan ka je ka sayar mana mai gida, ka siya mana abinci da shi. Kai, wata matar fa mukayyif da ke gidan mijinta, da ke gidanta, mijinta ne ya siya da kuɗinsa, amma ya ce zan zo in cire wannan mukayyif ɗin in je in siyar don mu samu abinci, bala'i ya tashi. Balle ta ɗauki jerenta ta baka ka je ka siya. Nana Fatima haka ta ce sai na biyu ɗauki jerenta ya je siya. Abin da zai baka mamaki, ya je ya saida jeren nata ma. Yanzu da kuke jina inna akwai wanda a falonta akwai kujera kaɗai, saitin falo ne kujera kawai ya kai na naira 700,000 zuwa miliyan 1. Saitin uwar ɗakinta ya kai naira miliyan 5 na ciki kawai. Ga wani plasma inda ka san majigi, an kawo ta ne daga gidan babanta da su. Amma mijinta ya fada ibtila'i, ba ta iya ɗaukan ɗaya daga ciki ta ce ya sayar domin su samu su ci abinci. Shi ya share shekara sama da 10 yana ciyar da ita, yana tufatar da ita. Sai na Ali ya je ya sai da jeren na Fatima. Ki kwatanta kamar ya riko kuɗi a hannunsa, a kimani kamar kuɗin Najeriya ki ce ya riko naira 500,000. Yana tafiya, yana sauri, zai dawo gida ya ajiye wasu, ya fita ya je ya sayo musu abinci. Sai ya haɗu da wani a hanya yana karanta wata aya a cikin suratul Baqara, shafin hafizu ala salawati was salatil wusta, cikin izu na 4 kenan cikin suratul Baqara, shafin na barin dama, ayan ita ce a ƙarshe a shafin, ita ce aya ta 245. Sai ji yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Waye zai bawa Allah rance? Rance mai kyau. Fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, Allah ya ninka masa ninkin balinki. Ga ba abinci a gidan Sayyidina Ali, babu yayi yawa, amma saboda tuna lahira haka ya dunkula naira 1000 kamar ki ce 500 ɗin nan ya bawa mutum, ko naira 1,000 bai zare a ciki. Nana Fatima, komin ƙiyayyarka ga Ahlul Baiti, komin ƙiyayyanka ga Ahlul Baiti, Nana Fatima tun daga duniya take da certificate ɗin shiga aljanna. ‘Yar aljanna ce.
Amma sai yana Aliyu yana shigowa yana sallama, ta ce masa, ka sai da jeren? Ya ce, eh. Ina kuɗin? Sai ya kalle ta ya ce mata, na sai da komi, kuɗi na hannuna, amma ina tafiya sai na ji wani yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kaseera. Ni kan ma gaba ɗaya na manta da halin da muke ciki, saboda su lahira suke dubawa. Ya ce mata na ba da kyautan kuɗin gaba ɗaya. Yana faɗa sai ta ɗaga hannu ta ce, alhamdulillah, ka mana ajiyan da ba zai lalace ba. Waye za ta iya haka a nan? Na'am? Babu. Wata a halin da ake cikin nan, duk halin haula'in da kake ciki, matarka ce, wataƙila tana riƙe da iPhone 13 ko iPhone 15, 14 ko 15 da aka yi ta yanzu, ba ta iya ɗauka ta ce ka je ka sai da ita, ka saya mata keypad, ba za ta yi ba. Ku yi ta zama da yunwa, kuna ɗaukan juna hoto. Ai kun gane hoto ko? Gasan hamma, ta yi hamma, kai ma ka yi hamma, ai ta zama haka saboda baƙin ciki, ba ta baka. Wata wayar hannunta matarka ce, ya isa in an sai da wayar ya ishe ka jari, ba za ta baka ba. Ita nata nata ne, naka namu ne. Saboda haka aka gina zukatar a rayuwa. Magabata idan za su kai matansu, ‘ya'yansu gidan miji, zannar da ɗan ‘yar uba zai ya ce mata, tofa wanda za ki je wajensa yanzu ya fi ni. Wani mahaifi ne yake zama ya giya wa ‘yarsa haka in zai kai ta gidan aure? Saboda ya san cewa abu ƙiris za ta yi ta tafi wuta a gidan miji, abu ƙiris za ta yi ta samu aljanna, sai sun zannar da ‘ya'yansu. Kai magabata, na rantse hatta tafiya a gaban miji sai sun koya ‘ya'yansu, saboda kada su zo su yi tafiya mijin ya gagara gane kafanta ɗaya a karye ne ko a gurɗe ne, tana tafiya kaman agwagwa. Wallahi maza magabata in za su kai ‘ya'yansu gidan aure sai sun ajiye ta a kujera haka, ya yi mata tafiya yadda ake tafiya a gaban miji, yadda ake taro miji sai ya koya mata. Shi ake koya muku yanzu za ka yi gidan mazaje? Yadda in ta kawo ruwa za ta zuba a kofi ta ɗaga tana kallon mijinta ta bashi ya sha, sai ya koya mata magabata. Abinci yadda ake gutsuro loma sai an rage masa tauri da hannu haka a mulmula shi a ɗanɗano miya a bawa miji. Magabata sai sun koya wa ‘ya'yansu suke kai su gidan miji. Yanzu da nake maganan nan, ku bar maganan magabata, akwai iyayenmu mata da suke zuwa nan karatu wanda sun kai shekara 50 zuwa 60, ko su ku tambaye su ku je ya suke suka gudanar da rayuwarsu da iyayenmu. Mu haka muke yi? Wallahi akwai wanda babanta a zamaninsu zuwa zai yi kawai ya ce miki to na baki wane, ba ta taɓa ganin shi ba. Za ta ce baba sami'ina wa ata'ana. Aurensu sai kaga an yi shi yafi danƙon soyayya da ƙauna da girmama juna. Saboda me yasa? Saboda Allah aka saka a ciki. Iyayenmu babu aya ba hadisi ake tsoratar da su da gidan miji, kaga abun har yanzu yana tasirantuwa a zuciyarsu. Ke yanzu kafin ki auri saurayi ba abun da baki sani a iya soyayyar ku ba. Am soyi ki soyi. Sai na gaya muku mata, yanzu tsabar duniya ta lalace da soyayya. Wata kafin ta auri namiji ta san lawujensa guda ɗaya ya fi ɗaya tsayi, ta san wanne ake ja wando ya faɗi. Wallahi ku yi haƙuri, sai na gaya muku gaskiya. Duk soyayyar nan a gama murƙushe ta a layi, ta sa shi a lufaya ya sa ta a wando, Amma idan an zo ba a wuce wata 6 ana tsine wa juna. Mu ga nan iyayenmu suna jin mu. Wallahi babanta kawai zai ce na baki wane, sami'ina wa ata'ana. Sai ta yi shekara 40 ba ta taɓa yaji ba, ba ta taɓa me ba yaji. Kuma a zamaninsu babu ashana, babu leta, babu abun girki na wuta, gas kuka babu. A zamanin wanda nake giya muku nan, ku bar zamanin magabata can, da konkere da auduga suke tada wuta a gida. Kin sani ko baki sani ba? Yau akwai electric da ake girki da shi, ba ruwanki ma da ya ci wuta, da glass yake, gas kuka ne na glass saman shi. Kunna shi kawai zaki yi, glass ɗin ne zaki ga round inda ya kama da wuta yake wuta, ki zo ki ɗaura girkinki. In kin san waken nan zai dahu a minti 20, zaki pressing 20 minute ne, ki shiga ɗaki ki ta baccinki, minti 20 na cika gas kukan zai kashe kanshi. Amma a haka wai ba ki iya buɗan baki idan mijinki ya dawo, ki ce masa honi sannu da dawowa, ko gondi, ko kankanati, ko mai zogale hat, ko mai zoɓorodo hat, duk ba ki faɗan wannan, saboda ke kin isa. Ba abin da kika rasa. To iyayenmu da haka suke yi. Ku sani iyayenmu sun zanna da iyayenmu lokacin suke tada auduga wuta da kara. Da kara ga auduga za a zo a sata a cikin wani abu haka, kara za a dinga murzawa sai audugan nan ya kama da wuta. Allah ka saka wa iyayenmu da alkhairi, ba su ci amana mu ba wallahi, domin ki samu ki ci abinci. Yau kafin ki auren a gidan iyayenku kina kallon yadda babanki da mamanki suke fama, kina riƙe da iPhone ko Samsung, kina saka leshi na sama da 60,000, takalmi na sama da 50,000. Saurayinki da yake zuwa wajenki motarsa one in town ne, amma sai a wuni a gidanku a ci rogo, a ci dankalin Hausawa, saboda ke ne shugaban tsinannu. In kika yi aure ki ce za ki ji daɗi? Ƙarya ne. A daidai lokacin da a yanzu a gidan mijinki wani shinkafan tuwo ya kawo, shinkafan dafawa idan babu Caroline Jamila, akwai taliya, akwai makaroni, akwai spaghetti, akwai ba abun da babu a gidan. Ba don komai haka ba, saboda ki faranta masa rai, amma ta gagara ta faranta wa mijinta rai. A wannan daidai lokacin kuma a zamanin iyayenmu geron yana cikin rumbu, za a ciro geron a daka shi a fidda tsabar, a jiƙa shi ko a sake sussuka shi, a daka shi kai, a cire masa dusarsa daban, a cire geron daban, a zo a daka geron da hannu domin a yi kunu a bawa mahaifinki a baki ke kisha. Iyayenmu ne ba suke wannan. Duk wannan kalmar da na faɗa iyayenmu ba san shi ba ma. Tsabarin da suke girmama iyayenmu ba san ma su kalli mai gida ido da ido ba. Wallahi sai ki samu mahaifiyarki ko mahaifanmu da muke magana, wallahi sai ta yi wata ba ta iya saka idonta a cikin idon babanki. Ko kuɗin cefane iyayenmu wallahi, kun ji na rantse, ba sa iya tambayan iyayenmu kuɗin cefane. Ai suna jina. Ba sa iya tambayan iyayenmu kuɗin cefane saboda girmamawa da kuma mutuntawa da shinan darajar aure. Yau ke ATM ɗin mijinki ma a hannunki yake. Daga kin ga account ya fara low, in glass ke da cirewa za ka yi ki kalle shi ka ce to fa kuɗi sun fara ƙarewa. Ba fa abun da aka rasa a gidan. Ba abun da aka rasa. A hakan kuma muke so mu samu rahamar Allah mu shiga aljanna. A daidai wannan lokacin su ba su san su tambayi zuwa suna ko zuwa aure ba. Wata yadda ka san gantali taban koko haka take fita daga gidan mijinta. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, akwai wata mata A anguwarmu take, ba sai na faɗi sunanta ko gidan ba. Wallahi sama da shekara 20 yanzu na sani babu ranar da ba ta fita. Sama da shekara 20, wallahi Allah yana ji, kullum sai ta fita. Kullum. Ni na taso na samu mahaifiyata da mahaifina auren dangi akai. Saboda yanzu haka akwai mata na ta sani, wanda suka sani kuma sun sani. Da babanta mahaifiyata da mahaifina baban shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kawai katsan ji suka yi ma an ɗaura auren. Ba a giya masa ba, ba a giya mata ba. Kawai ji aka yi an ɗaura auren. Da gidan babanta da gidan babanmu katanga ne ya raba. Amma in bata tambayi babanmu za ta je gidan ba, sai a yi wata 2 bata leƙa gidan ba. Gida ɗaya ne, family house ne, babu maganin katanga ne ya raba. Ta fito daga gidanmu ne kawai ta shiga gidan babanta, ko sai a yi wata 2 in ba ta tambayi izini ba ta je. Yanzu ki tana ke aka miki irin wannan auren a yanzu, ai a can zaki na wuni. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba mu taɓa ganin sun yi yaji ba, wai yaji ba mu taɓa samu tashi muka samu ba. Baka isa ka taɓa butar su ba, baka isa ka jinguno a gadon su ba. Tsabar girmama harkan aure. Waɗannan kalmomi da na faɗa yanzu wallahi ba su san shi ba. Iyayenmu akan aure suna jina suna nan anan, wallahi ɗansu na fari ma ba sa iya kiran sunan shi. Haka ne? Ɗansu na fari ba ba sa iya kiran sunansa. Balle mijinsu? Har gobe Fulani suna da wata ɗabi'a, sai kana aikin asibiti za ka gane haka. Ka tambaye ta meye sunanta, ta gaya maka, ka ce meye sunan mijinta, to anan za a yi daga. Wallahi, gara ta kira sunan babanta ta kira sunan mijinta. Har yanzu akwai irin wa'annan Fulani. Saboda idan wani lokaci ina consulting room, ina consulting, haka na sha gani a wajen mata. Da ta kira sunan mijinta, gara ta kira sunan babanta. Kai in takaita muku, akwai mata a unguwarmu, Allah ya mata albarka. Saboda ƙawar mahaifiyarmu ce. Mu lokacin ana riƙe mu a hannu ne, in mahaifiyarmu za ta je kitso gidanta, mu je tare da mahaifiyarmu. Kuma akwai ƴan uwantaka. Bari in gaya muku abin da ya faru. Mijinta rikici ne ya haɗa shi da ɗan sanda. Faɗa ta kama su da ɗan sanda, kafin ka yi haka da haka mijin ya karya ɗan sanda. Da aka zo gida, sai ba a same shi ba, sai aka same ta. Kaga ƙasar mu Najeriya ƙasar gado, a ƙa'ida idan mutum ya yi laifi ba a zuwa a kama matarsa a ƙa'idan constitution na Najeriya. Ba a kama yayansa don ba a same shi ba. Ba a kama iyayensa don ba a same shi ba, doka ma a constitution babu shi. Amma tsabar an mai da mu musulmi muke ba, ake ta juya mu yadda ya kamata. Duk laifin da kai wa soja akan hanya, ba inda aka ba shi dama ya doke ka. Babu. Ko hukuma, kana tafiya an ganka da askin banza, ya ce zai ɗauki almakashi ya maka aski, babu inda dama ta bashi wannan. Duk mun san wannan abubuwan, mun yi shiru ne ba wa faɗansu saboda kada ya haifar da wata fitina. Amma kun ƙi ganewa. Amma ta za mu zo mu wayar da kan mutane, mun fa sani. Kawai sai aka kawo matarsa aka kai ta police station. Ana zuwa, 'yan sanda ta nan tambaya, ta nan tambaya, haka ta sun koyar da kanta. Ba ɗan sandan ta ce masa cikanka. Wallahi sanda mijin ya zo ya ce ki yi magana, ta yi magana. Wata a nan wajen ita ne kafin a zo ma ta gama masifa 'yan sandan. Ko ma me ya faru kawai. Ita ba ta magana da wani namiji in ba mijinta ba ne ya ce ki kulawa ne. Kun ji ɗaya? Har yanzu ba tana raye, ba ta mutu ba ne. Ko Ƙaninta ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya, inda ya zama saurayi, ko yayanta, ko kawunta, ko baffanta, ko ƙawarta da suka yi ƙawance, idan za ta zo gidanta sai ta tambayi mijinta izini. Ƙaninta ba zai iya zuwa ƙofar gidansu daga wani ƙauye ya zo, wallahi in bata gewa mijinta zai shigo ba, billahi lazim sai dai koma ƙauyen, ba zai shigo ba in dai bai ta gewa mijinta wani ƙaninta zai zo ya ba da izini ya zo ziyara ba. Kefa na'am, kina ji na aiki an samu na kefa ta sun koyar da kanta, ta san ba haka take ba. Yanzu wai za ki samu ma zamani ya kawo mu, mace wai tana da wani cousin nata ko classmate nata, mijinta zai zo ya same ta da shi suna zanne a falo suna hira, shi kuma da ke lusari ne ba zai bi shi da muciya ba. Ai jihadi kai in ka zo ka samu wani ƙato yana hira da matarka a falo, ai kafin ya fita a kawo hukuma ma ka gurɗa shi tukunna. Haka za a yi ta shashewa, ba damuwa ba ce saboda babu kishi. Ku ji fa iyayenmu abin da suka yi. Magana ma da ƙaninta wanda ya balaga ba za ta yi ba, ba za ta ba shi dama ya shigo gidan mijinta ba sai in mijin ya yi. Yau matan aure mazaje nawa suke kulawa a waje? Yau matan aure akan gadon mijinta tana chatting da wani, tana video call da wani namiji akan gadon mijinta. Wannan yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal ibn Rabaha al-Habashi, tashi ka je ka ɓangaren matan nan, duk wanda take da gold na zobbe, gold sarƙa, gold ɗan kunne, ka je ka giya musu halin da na je na ga mata a wutar jahannama. Annabi sai ya dinka irbowa a hadisin, ya ce wata mata tsaki tewo mijinta ya sa ta shiga wuta, tsaki. Wata mata magana take yi kullum, magananta ita take fawarin na mijinta, ba mijinta ba ne yake fawarin ɗinta ba. Tana magana kamar da ɗanta, ka ji ko? Shi ya kai ta wuta. Wata warin hammatanta kaɗai mijinta yake ji kullum, daƙa ya nusa kenan, shi ya kai ta wuta. Wata warin bakinta mijinta yake ji, ya yi magana, ya siyo close up, ya siyo brush, ta ƙi ta zama mai tsafta, shi ya kai ta wuta. Wata hararen mijinta take yi, shi ya kai ta wuta. Wata mijinta zai kawo cefene enough ta shiga adashe, hannun uku, gidan Asabe, gidan Lare, gidan Kande, ita ce adashe, har yanzu kuma bata yi kuɗi ba. Wata ba a kan rage kuɗin cefanen da kuka gani, shi zai kai ta jahannama. Kuna wasa. Annabi ya ga mata jingin a cikin wutar jahannama, kowace da irin nau'in abin da yake yasa ake gana mata azaba. Wata mata annabi ya ce na ga gashin kanta aka ɗaure ta da shi, tana rito a ƙugiya, ana gana mata azaba. Annabi ya ce wata mata harcenta na gani an buɗe harcen an rataye ta a cikin wutar jahannama, ana gana mata azaba. Sahabbai suka tambaya annabi, waye wannan? Annabi ya ce mazza'iya kenan, wanda in tana magana da mijinta, ita fa laifinta in tana magana da mijinta voice nata ya fi na mijinta, shi ya kai ta wutar jahannama aka rataye ta da harcen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wata mata kanta na jaki jikinta na kare, ana mata azaba. Wanda kuma mai ta yi shine ba ta gyara shimfiɗin mijinta inda zai kwanta ko oho. Miji ba abun wasa ba ne, aure ba abun wasa ba ne. Akwai matar da in ka shigo gida ma kai sallama assala baka ƙara sawa ma fa sallama, amma kashin da ɗanta yayi, kudajen da ke cikin kashin afo su za su ansa maka wa alaikum assalam. Kudaje fa, kudaje Ka jure, kana yin baranda sai ka ji ka taka wani busasshen kanzo a faranda. Ka ce to ba matsala. Kana shiga falo, tsoma kafarka da za ka yi a cikin falon sai ka ji ka taka wani tuwo. Ka yi haƙuri, to bari ka yi kan kujeru kuma kana ɗosa duwawunka ya ka ji ruwa, a sai ɗa ne ya yi fitsari ba a ma sa ruwa ba. To shikenan, bari ka shiga ɗaki ka je ka ɗan kwanta. Kana shiga ya kaga kana filo da wani guntun biredi akan gado. Kuma ki ce wai ba za a miki kishiya ba, ƙarya kike yi. Duk wanda ya san matar suna da wannan halin, ka yi aure mala, ka ƙara aure kawai, ka je ka auro 'yar duniya, ba haɗa ka ba a musulunci. Yawwa, wata 'yar cabura cabura haka mai tsafta, wata dakwalo dakwalwa wanda sai kun shekara 50 ba a gane tsufanta. Ka sa akwai irin wannan matan, su halittansu ba sa nuna tsufa da wuri, ga tsafta. Ba sai ka yi wa'azi a gidanka ba, da aure ma kaɗai ya ishe ka yi wa'azi a gidanka, ba wanda ya ce maka bara ka ƙara aure ba, kai dai kawai ka yi adalci. In matarka tana da wannan halin, kai kai ta canza, ƙaro mata, ƙaro wata. Kuma na sha gewa mutane, idan matarka tana maka shegantaka da iskanci, kai kai ka gyara ta ƙi, kar ka yadda ka auro mata ƙasa da ita. Ka auro wannan tafi ta haske, wannan tafi ta gashi, tafi ta cika, tafi ta ƙamshi, tafi ta iya magana, tafi ta iya girki, ko ina ta kalli amaryan nan ba inda za ta kushe. Shine kayi aure da gaske. Kun ji ko maza? Kuma ta fi ta ilimi both side, boko da Arabic. Malam. Kuma wataƙila gidansu ma gidan masu hali ne, ana shekara 1 ko wata 6 a siya maka mota, ana shekara 2 a kai ka hajji, ana dawowa a buɗe maka wani multipurpose. Ko ta ina ta motsa uwar gidan nan dai ba inda za ta maka wani iskanci. Ka gama. Amma za ka ƙara kishiya, ka je ka auro wata mata, ga matarka nan tana maka iskanci a gida, amma tana ɗan kyau, za ka ƙara aure, ka je ka nemo wata guntuwar mata. Guntaye ku yaƙu, ni ma guntu ne. Baƙa. Haƙoranta cin zanzana a jiki, ga jajayen idanuwa, ga ƙaton goshi, ga kanta gashinta ko na maza bai kai ba. Kuma gashi ababuwanta kelek ne, tana tafiya tana harɗewa. Wannan ka auro wa matarka mai aiki a gida kenan. Wallahi, ko Kalaba ka tafi, ka san duk Najeriya babu matan da suka yi matan Kalaba kyau da tsafta garin, ko Gembunan ka je, ko Yola, ko Nijar, ka je ka auro, shi ne ka yi ƙarin aure. Ku yi haƙuri ba, kar ku ce ina ta maganar ƙarin aure. Ana ba wa maza shi, in dai ba yake gyara ba yi haka. In kuma za ki gyara, mun kin ji nasiha, to ki gyara. Ai na giya muku. Akwai namijin da yayi uwar gidansa ta gyara irin wannan ɗabi'un taƙi. Har zaginsa ake yi saboda ba talaka ba ne, yana da wadatansa. Girkinta babu tsafta. Ita kanta in ka doso ta kamar wani arne wai bulus, haka zaka tana tashi buyi. An kira mamarta ta mata nasiha bai canja ba. An kira mahaifinta, an kira kawunta, an kira babbanta, an kira yayanta, duk shiru. Sai zai samu uwar gidan ya ce mata fashi zai yi aure. Har da cire gele wai ta ɗaura a kunkun, wai mu gani ka yi. Namijin za ki mishi haka? Kar ki ɓata kanki lokaci, in dai za ki dambe da namiji ne, kar ki ɓata kanki lokaci. Ya ce a yi haƙuri. Yi haƙuri, ya bata haƙuri. Ya saka ranar aurensa, ya auro mace son kowa, ƙin wanda bai samu ba. Da uwar gidan nan fa ta tabbata cewa auren nan za a yi da gaske. Da setin ciki da setin waje, sannan ta shiga ta fita ta ci bashi ta canja su. Ta canja don me kenan? Don wuya. Ranan auren, kwalliyan da ta yi, rabon mijin da ya ganta da kwalliya tun kwana da suka yi na angwanci da amarci, irin ɗan wannan wata 1 zuwa 2 nan, morning mood ko, Shi. A'a. Ango ya je ya siyo su kaji, su cow leg, su cow tail, su kaji masu ɗawafin nan, an je an siyo su nono, su waye a leda, ya riko su, yana shigowa gidan. Gashi kuma akwai wuta a tsakar gida. Sai ya ga wata mata kyakkyawa a tsakar gidan shi. Kyakkyawa, madam. Sai ɗan satan kallonta, bai gane ta ba. Ya tsaya ya ƙara kallonta, bai gane ta ba. Sai ya wuce wajen amarya. Da ya je wajen amarya ya ce, "Amarya, cikin ƙawayenkin nan fa akwai wanda bata koma ba. Cikin ƙawayenta akwai wanda bata me ba? Bata koma ba." A sai fa uwar gidansa ne. Uwar gidansa ne. Ya ce, "Uwar gidana ne?" Ta ce, "Wallahi ita ce." "Yanzu Fatu ne wannan?" Ta ce, "Ƙwarai ko, wallahi Fatu ce." Ya zo ya mata sallama, ba ta ɗaga kanta ba, ya kama kanta haka ya ɗaga, ya ga wallahi ita ce. Ya ce, "Yanzu Fati kina iya irin wannan kwalliya? Amma kin ajiye biki ba," saboda uwar amaryan da ya auro ɗin, amaryan da ta yi kwalliya, ba fa amaryan ta fi uwar gidan da komi ba ne. Ai shi ƙazanta bai yi ba. Ƙazanta bai yi ba. Namiji yana iya haƙura da abubuwa da yawa a gidansa, amma ba zai haƙuri da ƙazanta ba. Da ki ji wani magabaci yake cewa duk da zai kai yarsa gidan aure, ya ce mata, "To idan kina so mijinki duk inda ya je kina tare da shi tamkar ruhin ci, kar ki yadda ki yi wasa da turare." Kun san idan namiji yana yawan sa turare da irin shuwa su body spray da irin ka samu kabasa, ya zama za a dinka saka kayanka a ciki ana sa musu turare, yakan dafu a jikin namiji, wanda matarka hugging ɗinta kai ko kuma kwanciyar sunna kuka yi da ita, wallahi ko garinsu kace ta je wata guda, ƙamshinka za ta dinka ji a jikinta, saboda ya riga da ya dafu a jikinka. Ko turare ta ji na wani ko wani ya shafa, kai za ta fara tunawa saboda kana yawan sa turare. Yanzu mata sayan waya da chatting ya fi musu alkhairi da su je da samu kan dressing mirror ɗinsu a ce babu irin kalan turaren da ba su da shi. Mace fa, mace a baki sa turare ba a wuni, turare kala bakwai ake so ki saka wa mijinki, turare kala bakwai. In akwai wadatan haka, in babu kuma ki yi haƙuri da guda ɗaya. Kina da turaren gashi, za ki spraying a gashinki, gashinki ba za a je yana wari ba. Akwai turaren bayan kunne, shi a iya bayan kunne kawai ake shafa shi. Akwai turaren da shi a iya harce ake pressing ɗinsa, ana ce masa tongue spray. Mata da yawa ba su san me hikima da basiran shafa turare a bayan kunne ba. Ba sai na gaya muku, je ku dinka yi, za ku dinka samun good result a wajen mazajen ku. Akwai turaren hammata, turare na huɗu kenan. Hammata yana da turarensa special. Turare huɗu. Akwai turaren da babu inda ake shafa shi in ba a ƙirjin mace ba, tsakanin breast ɗinta da breast ɗinta, a nan ake shafa turaren. Sai ka tambayi mata da yawa ba su da shi. Amma abubuwan duniya ta wani hanya ba ta nan ba duk tana da shi. Na shida, akwai turare da mata suke sakawa a al'auransu, shi don nan aka yi shi. Akwai Misku Tsahara, a ya gama tsada yanzu baya wuce naira 12,000 mai kyansa. In baki da shi, akwai miski fari, a ya gama tsada naira 500. Akwai sabulun miski, duk a private part ake amfani da shi, turare ne. Akwai na kanamfari, akwai na miski, akwai na gabaruwa, akwai na garafunu, akwai ga sunan kala-kala ne, ya gama tsada naira 500, ya ishe ki gyara kanki da shi. Mata da yawa ba su da shi a gidansu. Turare na bakwai, A jikin sutura ake sa shi. Mata, leshin, turaren da yake dacewa da leshin daban ne. Kar ki zama yar ƙauye ki ɗauko turaren atamfa ki pressing a jikin leshin ɗinki. Ki je ki karanta yadda ake saka turare. Material kika saya yana da turarensa. Ba a saka wa material turare mai kauri, ba a sawa. Ba a saka wa atamfa turare mai danko. Leshin ake sawa. Sai ki je ki samu wannan ilimin ya ake yi. Ai na giya muku ana ko ta mata da za a kai ta gidan mijinta, sai aka mata kuɗubobi guda biyu. Na farko aka ce mata, ki bi mijinki sau da ƙafa, ta ce an gama. Kuma mazaje suna son ƙamshi, ta ce an gama. An yi aurenta ko wasu kwanaki ba a yi ba, sai ga mai sai da room fresh ta shigo gidan. Room me? Room fresh ba. Ka san room fresh da ƙarfi da ƙamshi ko? Sai ta saya. Ta bari da yamma mijinta zai dawo, duk ta bule jikinta da room fresh kam. Duk jikinta. Miji yana doso ta je tana ƙanshi room fresh. Mai gida ya ce mata, "Ah, yanzu kina ƙanshin room fresh?" Mai gida, ai ne na shafa maka. Ka ji fa. Room fresh. Ai ya kamata a dinga karantawa mata. Bar wannan. A babin kwalliya, sai ka yi wata da mata baka ta saka kwalliya idonta ba. Ku je ku tambayi sirrin sa kwalli ga mace ta haɗa ido da mijinta. Duk yanda idonki yake ba shi da kyau, sa kwalli yana mai da shi sexy eye. Ki kalli mijinki ya ji kamar an doke shi da miliyan 1. Amma ba kya sa kwalli, idonki da namijinki iri ɗaya ne. Kina yi wa mijinki ka dawo inda ka san wata ƴar ƙwaya. Ka dawo? Ai bai yi ba. Kana magana ma a ga, kina magana ma a gane cewa magananki akwai sanyi a cikin shi. Wata rabonta da saka wa mijinta jambaki. Akwai jambaki da ake ci masa 20 nawa hours? 20 nawa? 24 hours. Zamani ne ya kawo mu, ko a jikin farin tufafi kika kissing farin tufafi ba zai kama shi ba. Mai kyan baya kama farin tufafi, yana nan a bakinki 24 hours zai yi. Ko hanci ne baki da karan hanci, akwai kwalliyar da ake karan hancin ki zai fito sweet, haka ne? Ba kwa yi. Balle mu koma case in dice. Balle mu koma wani kwalliyan da ake yi na iyakan wannan gabar kawai, lallen iya wannan gaban ake yi shi. Duk mata ba su damu da siyo mazajen shi wannan ba. Kai, ku yi haƙuri fa, zamani ne ya kawo mu. A wuyanki ma ki dice wa mijinki, a wuya a nan ki dice har dantse. A zana miki fulawa, an gane, a zana miki waye-waye, a rubuta miki wani love da kifiya, amma kar ki fuda kifiya. Duk wanda ta yi love ta fuda kifiyan, ta fuda zuciyar mijinta kenan. Rashin ma iya soyayya ne kaga an yi haka. Ai kawan mata masu kiran mazajen su ne da marurun zuciya na. Ai maruru ko ba a zuciya fito ba za a sha wahala da shi. To kalmar soyayya ma akwai matsalar. To mata mu gyara. In dai kuna so ku samu aljanna, ku ɗauko wannan hanyar da manzon Allah ya karantar da ku, za ku zanna a gidan mazajen ku lami lafiya da mazajen ku. Na gaba, duk da ana minta, kar ki yi wasa da farci. Farcen ki daga lokacin yanke su yayi, kun ga sun fara fitowa, yanke su. Saboda za ki iya jiwa mijinki ciwo da su. Hammatanki, akwai wanda sun amfani da shaving stick yakan fosin musu kuraje, ki sai bitnet, cream ne, kamshi ma yake. Duk inda ke son wani gashi da ba a son ganin shi, kar ki yadda mijinki ya taɓa ganin shi. Kin cire. Na giya muku, na san matar da in ta dafa kaman filan nan, kaman ƙofar ɗakinta, ta dafa hannunta haka, ta ɗaura, wallahi ko kuɗi za a baka ba za ka iya wucewa ta ƙasan hannun ba. Tsabar warin da hammatanta yake. Buyi za ka ji.
Kafin ka iso ma hammatan ya dame ka tukunna, balle ka wuce ta wajen. Irin waɗannan ya mazajen suke yi da su? Tsakani da Allah. Akwai matar da bayan tana kwance akan gado, in dai hannunta a ɗage yake haka, na rantse da Allah da ƙyar za ka iya gane ina ne kayinta, ina ne hammatan, tsabar gashi. Da gashin hammatan da gashin kayin duk kusan tsayinsu ɗaya. Bar ta kaushi kam, bar ta faso. Zanin gadonta baya wata 3 zuwa 6 ya ɓarke. Ai na gaya muku akwai wani abun almara da ake kawowa, akwai zanin gado mai suna birgiman kule. Kun san ana sanyi ko yanzu ne kina haka za ga yana wuta, ko baya yi? Kuma in kin kwanta a kansa, in kika yi birgima, kika yi birgima, kina sauke kafanki a ƙasa, in dai akan tile zaki sauke kafan ko akan leda, zaki ji wuta ya zaki gir, ko ba kwa ji? Birgiman kule haka yake. To ta fa wannan matan, tsabar yadda take barin faso a kafanta babu gyara da faratu, da asuba mijinta ya zo ya tashe ta, ta yi sallan asuba, miƙa da ta yi ta ja ƙafafuwanta kawai, da kaushinta da fasonta da ya haɗu da bargon kawai sai wuta ya kama a bargon buyi. Ya za ka yi da wannan mata? Kaushin ƙafanta ma da faso, bargo yana kama da wuta. Ke sa ba a banza ba su aka ga gobara ya tashi a gidansu, su rasa ta ina gobaran ya tashi. Miƙa kika yi ta yi akan gado wuta ya kama, baki sani ba. Allah ka samu wanye lafiya, kuma Allah ya sa mu yi domin shi. Wannan majalisi Allah ya ƙara masa albarka. Amma majalisin nan ya yi baya. Kun sani cewa lokacin da muke karatu a sai lokacin har muka dawo nan an fi haka yawa. Ko? Daga cikin abin da na ɗan fahimta shine akwai yanayin rayuwa, kuma akwai rashin kuma ku nuna kwaɗaitar da ‘yan uwanku ana yin karatu. Muna ganewa? Amma zan iya ƙoƙari na, na ga cewa ni ma ina zuwa ina ba da gudunmawa kamar yadda nake bayarwa da. Ko da ba zan samu zuwa na gabatar da nasiha ba, zan ina zuwa. Abubuwan ne sun fara yau mutum yawa yanzu, ba irin da ba. Saboda gaskiya yanzu ban cika zama ba. Ko a cikin Najeriya ne, watakila ina Kano, watakila ina Kaduna, watakila ina Lagos, in Afirka ne watakila ina Ghana, ko kuma ina Saudiya. Da yanzu a cikin watan 9 nan za mu shiga, zan bar ma ƙasan, kuma zan yi kusan wata 3 ma kafin in dawo. To ban cika zama ba gaskiya. Akwai abin da muke son mun gama saita su, za mu dawo mu ci gaba da karatun nan, don mun faɗa ko me muka dawo a duniya ba za mu fasa karantar wannan ba, domin shi ne gatanmu. Karatun ne yake mana gata, ba mu muke masa gata ba. An gane? Sati mai zuwa, in dai ina Gombe, duk wanda bata zo karatu ba, sunan karatun an yi da ke. An yi da me? An yi da ke. Saboda karatun za mu yi sati mai zuwa, insha Allah, har da riban kafa za a gabatar a wajen karatu. An san riban kafa ai ko? Kar mu zama fala saddaka wala sallah. Ko ba haka ba ne? Babu sallah ba sadaka. To don haka in kina da wata ƙawarki ko waye da ke san bata zuwa wajen karatun nan, sati mai zuwa ki jawo ta. Ki ce ta zo, saboda za a gabatar da wata gagarumar lecture ce. Gagarumar me? Wannan shimfiɗa aka yi yau. Insha Allah. Kuma kamar yadda muka sani da mun can shi malam ya ba da tsarin idan ya yi karatu sati 2 zuwa 3 ne zai na 4 ko? To ni ma dai gaskiya ina da laifi. Ban kiyaye wannan ba, amma yanzu zan kiyaye. Zan kiyaye insha Allah. Duk ranar da nake da karatu da har littafi na saka ma, me sunan littafin ne? Kai, kun ma manta sunan littafin ko? Me sunan littafin? Umdatul Ahkam ko? To insha Allah za mu karkaɗe masa ƙura, mu zo mu ci gaba da karatu. In malam ya samu dama ya zo fa ni'ima, in ma bai zo ba za mu yi karatu. Kuma time da ake gabatar da karatu na safe ƙarfe nawa ne da mun da ake zuwa a fara karatu? 10 ko? Eh? To za mu kiyaye ƙarfe 10 nan. 10:30 ne? To ku rubuta ku ajiye, da izinin Allah in dai ina gari kullum Zan zo nan 10 mu fara karatu 10, malam yana zuwa sai mu bashi fili. An ji? Yauwa, ni zan yi ƙoƙari na zo da wuri, kuma in kun zo ɗan minti 30 kafin 10:30 malam ya zo, mun ɗan ce wani abu saboda mun farfaɗo da majalisin, an gane. Insha Allahu daga yau, in dai ba wani uzuri na marar lafiya ko wani abu ba, ko ba na gari ba, insha Allahu duk rana ita yau zan zo ni da wuri kamar ƙarfe 10 ya same ni a nan, mu zo mu ɗan tattauna wasu abubuwa kafin malam ya zo ya mana littafi. Ranan nawa littafin kuma zan zo. An ji? Insha Allahu ku taya ni da addu'a Allah ya bani ikon cika muku wannan alƙawari. Eh, in Allah yadda. 10:30 ne kenan, sai a tashi 11:30 ko? Haka ne? Haka ne karatun ba? To Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم بلادنا نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارحم شيوخنا شيوخ الإسلام وشبابنا شباب المسلمين ونساءنا نساء المسلمين. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda yake da sa hannu ko ba da shawari ko kujerar da yake da shi ko wani matsayi da yake da shi ko mulki da yake da shi da ya ba da gudunmuwa wajen shigan bayinka wahala a ƙasar Najeriya, ya Allah ka mana maganin shi, kowaye shi. Ya Allah, duk wanda suke da sa hannu ko suke ba da kuɗi domin a kama bayinka a je a walakanta su ko a kashe su, ya Allah, masu irin wannan halin ka walakanta su tun daga nan duniya. Ya Allah, ka hana su sakat duk inda suke, ka hana su sakat ya Allah. Duk wanda zai cire dukiyarsa domin ya tada tarzoma a ƙasar nan, ya Allah, ya bawa bayinka wahala, ya jefa wa cikin halin ha'ula'i, ya Allah, ka ƙwace dukiyar daga hannunsa ka kai ta wajen mai taimakon bayinka. In kujera yake da shi, ya Allah, ka hana shi tazarce. Duk wani mugu ka hana shi tazarce a Najeriya, ya Allah. In Allah ya yarda za mu kullo da wata hanya a Najeriya, komin aikin da ka yi a gwamna ko shugaban ƙasa, ba za ka ƙara tazarce ba, tun da ai kujerar ba daga gidanku aka gaje ta ba. Insha Allah muna nan muna raye sai mun kawo wannan tsarin a Najeriya. Muna da ƙungiya na matasa a Najeriya masu irin wannan faɗakarwan a Najeriya. Iri na na sani a Najeriya akwai sama da mutum 100 muna da wannan ƙungiya. Kuma duk inda muka zanna muka faɗa muna da mabiya. Babu wani case ɗin ma tazarce, ai ba kujeran gidanku ba ne, ba gado aka yi ba. Kuma kowa ya kasa kunnensa ya sani irin zaluncin da ake a ƙasar nan a halin yanzu da muke ciki. Gwamna kai ko shugaban ƙasa, akwai fa tazarce a gabanka. Haka ne? In ka ce babu tazarce ka yi shekara 8, za ka zo ka ce za ka mana kamfen ka tsaya a sanata. A sanata, haka ne? To ba ma tsoronka, ba ma tsoronka, duk kujerar da ke da shi mu Allah muke tsoro. In za ka tsaya ka gyara tun daga yanzu, ka gyara tun daga yanzu. Kar ka yadda ka zamo abusan kamtsarira. Wai wani, wai shugaban ƙasa ba ko gwamna ko minista a garinsu, wai a dinga taɗin mugu ne, marowaci ne, shi yake masa daɗi. A kira ka mugu, a kira ka marowaci a garinka shi ya fi maka daɗi? Baka san zai bi ka har kabarinka har lahira ba ne a tashe ka akan haka ba? Duk wani mai mukami a Najeriya in dai zai tazarce ya cutar da bayin Allah, Allah ka hana shi kujera. Kowaye shi. A daidai wani lokacin kuma akwai wanda suke cire dukiyansu in miliyan suke taimakon bayi in miliyan. Yanzu jiya bayan na gama magana a nan na yi wa Alhaji Ɗanjuma Goje addu'a, sau ɗaya taɓa ganin shi a duniya, sau ɗaya wallahi, tun hawan mulkinsa na farko ina tsaye a famfo. Amma da nan muka zo da shi nan za mu bi ta ƙofar gidansa, ba masa katsinke, tirela tirela ake saukewa na taki, ana taimakon bayin Allah da shi don su yi noma. A daidai wani lokacin kuma akwai wani a garin da ake sanarsa Alhaji Bello Bala Tinka Point, ya cire kuɗi sama da miliyan 200 zuwa 300 yana taimakon bayi. Yanzu da nake magana nan wata a nan ma ta samu kuɗin. Haka ne? Kuma kai kana da irin wannan kuɗin ninkin ba ninkin ba za ka yi ba.
Ka sani cewa in an je kiyama za a zo a tambaye ka dukiyar ne, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Ta ina ka samo kuɗin, ta ina ka ciyar da shi, da naira sai ka yi wa Allah bayani. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Da naira naira za a mai da su wuta na jahannama, ana sa su a fatan mutum suna hucewa. Yau talge ma ya taba ka ko ya taba ke ake karewa, balle a saka naira a cikin wutar jahannama ana huce ta a jikinka saboda ka aikace ne ka taimaki talakawan da suke ƙarƙashin ka. Yanzu akwai gwamnan da ko wata anguwa bai isa ya je ba a Najeriya nan, gwamna ne, duk tsaronsa bai isa ya bi wannan anguwar ba ko kwalta ɗin ba. Me dalili? Saboda ya cuci mabiyansa. A daidai lokacin ana baka kissan sai na Umar, a wajen gari shi shugaban duk duniya ne, a wajen gari yake zuwa ya shimfiɗa taburman kaba a gindin bishiyar mangoro ya yi bacci yadda yake so. Shugaban duk duniya wa ya tauye haƙi? Yau ko ciyaman ɗin Gombe local government bai isa ya fito daga gidansa zuwa cross da kafa shi ɗaya babu mai tsaronsa ba. Haka ne? Me dalili? Saboda sun san me suka kulla. Yanzu ni ko a tsakiyar cross zan je yi bacci, waye a kaina? Kawai in biya kuɗin cefanen gidana ne na kwana 2 ko kuma wata, in ma akwai shi kenan, sai in jan kwanta a cross ɗin nan shan take yin bacci na. Haƙƙin waye a kaina? Akwai wani shugaban ƙasa ko minista ko senata ko gwamnan da zai je yi bacci a cross ɗin Gombe yau ɗin nan, an san kuma shi ne yake bacci a wajen? Eh? To wai faɗan gaskiya ya zama wai masifa a ƙasar nan. Kana tsoron kar ka faɗi gaskiya ko a kashe ka ko a kama ka ko a kai ka fursuna. Babu wannan a cikin zuciyar duk namijin da yake da Allah. In kana da Allah ka huta, babu wani wanda zaka dinga jin tsoron shi. Kuma ita gaskiya sai an faɗe ta. In ya so in ka ji hawan jinin ka ya tashi a tafi da kai Faransa ko Ingila ko Burkina Faso ko ma ina a tafi da kai, amma sai an faɗi gaskiya. Bakin da Allah ya tsaga shi ai ba zai hana shi abin da zai ci ba. Wai fa gwamnoni nan su dinka jin ana cewa mugaye ne ma fa shi yafi musu daɗi. Ana cewa gwamnoni mugaye ne, shugaban ƙasa mugu ne, shi yafi musu daɗi a zukatansu akan ayabe su. Bayan sun manta kuma annabi an zo an wuce daga ta gawa ana yabonta ya ce wajabat, wata aka zo aka wuce da ita ana zaginta ana kushe ta ya ce wajabat. Duk abun da mabiyanka suke faɗa talakawa a ƙarshenka shi zai bi ka har kabarinka har tashin kiyama. In ba a gaya maka gaskiya ba yau mun gaya maka, wallahi shi zai bi ka. Gwamna kake, sanata kake, ras kake, ɗanwa kake, in dai mabiyanka da suke ƙarƙashinka wanda kake mulka suna faɗan mummunar magana a kanka, a kanka suke faɗan mummunar magana, na rantse da Allah shi zai bi ka har kiyama. Allah ya tashi da kai ya babbaka ka a wutar jahannama. Mutum 10 ka mulka kaɗai sai an tambaye ka ya kai da su, balle sama da mutum 10. Kana gwamna a gari, wallahi duk wanda ya kwana da yunwa, wanda ya kwana da yunwa a garinka saboda babu, sai an ƙona ka na shekara 70 a wutar jahannama. Yau shekara nawa za a ƙona gwamnoni kenan? Ko shugaban ƙasa? Akwai gwamna guda ɗaya fa a cikin gwamnonin Najeriya nan zai iya cire kuɗi raba state ɗinsa gaba ɗaya, kowa ya samu jari naira 100,000 ko 200 ko 300 ko 500 a kuɗin da yake da shi na account ɗinsa, ya raba wa talakawa su ji daɗi, amma ba zai yi ba saboda yana neman ya mutu ya je shiga wutar jahannama. Ya zaɓi jahannama. Sai a ce ba za a fito a faɗa ba saboda kana tsoron kar ka faɗa a kashe ka. Wanda ya fi kama ya mutu, baka faɗan ba ma za ka mutu. To me a ciki? Kuma har yanzu bai fasa nema ba, ko ya fasa? Yana nema, amma ya da kuɗin zai raba state ɗinsa wa talakawa kowa ya samu jari, ba zai raba. Kuɗi, ayin ka samu kuɗi a gani a tattare kai ka more su kawai. In mata kake tarawa kuɗi, daga cikin gidajen da kake da shi wata ta gaji ɗaya a gidan za ta auro santalelin saurayi.
Kuma kwana ɗaya, biyu, uku tana baka labari ne fa ina ganin tsohon mijina a bacci. Da kai da itan za a je wajen malami a biya kuɗi kuma ya addu'a, ko a mafarki ma a daina ganin ka. In ka samu kuɗi fa ka more, ka ci mai daɗi, ka ba da sadaka da kyauta saboda la'iranka, amma kar ka tsaya wai tattali kake wa 'ya'yanka da dukiya. Akwai iya 'ya'yan da suke kashe ubanninsu ma don su gaji dukiyar, ko babu ne? Haka ne? Ni ina iya kwana bani da ₦1,000 aljihuna a yanzu haka, 1,000, saboda kawai ni damun na taso ni ba mutumin gobe ba ne. Kawai in na samu zan more ne. In baka more ba ma wani ne zai more maka. Gara ka more kayanka kawai, shine rayuwa. Kuma Allah yana farin ciki da haka. Amma kai baka bayar ba, baka sa wani ya bayar ba, in ka ji wani ya bayar kana ƙunƙuni, kana baƙin ciki, to da baƙin cikin nan zaka mutu. Qul mutu bi ghaizikum, da shi zaka mutu. In dai wannan shine ɗabi'arka a rayuwa, ba za ka taimaki talakawa ba, ba za ka sa a taimaki talakawa ba, kuma in wani ya taimaka kana ƙunƙuni, ka ɓata kanka lokaci, ka ɓata kanka lokaci. Sallallahu alaihi karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.